Da su. Bayan wannan akwai abubuwa wanda suka danganci tun wurin yin takardu. Kasa gane cewa ina Haut Conseil, ina mutanen ambassade, ina 'yan kamisho, ina masu turan kuɗi. Kowa an cakuɗe wuri guda. Duk wanda ka gani ya ce ma ambassade nake aiki, ga takarda ta ambassade, me kake so in maka? Akwai muna da kisa-kisai na mutanen da suka shiga matsala ta dalilin mutanen ambassade. In mun hito mun yi magana, sai kuma a ce ba mu gane da abin yake, amma mun kasa gane su wane ma'aikata ambassade wanda in ma abu ne ka tinkare su, su wane suke da izinin su yi wannan abu. Yana da kyau a ce 'yan kamisho da masu turan kuɗi suna da bambanci da ambassade, ko da dai abokai ne, amma su daina alakanta kansu. Mai tura ka gida shine zai ma takarda, shine zai ma passport in ma kana so. Kowa ya zan ɗan ambassade. To bayan wannan kuma akwai matsaltsalu daga ita kanta ambassade ɗin na rashin ganin shi wakilin al'umma ambassade. Kana zawa akwai mutanen da za su tarbo ka, me kake so, duk abin da kake so ba sai ka ga ambassade su za ka gani. Ba commissaire ba ne ba, kuma ba consular ba ne, ba consul ba ne. Kawai wasu mutane ne wanda nan muka san su Libya, wasu ma mun yi aiki tare da su, wasu kuma wasu sun yi aiki tare da su. Yana da kyau ga zama da muka yi yanzu a fayyace muna abin da ba mu sani ba, wanda muke zargi kuma a kore muna zargi kan shi. Sannan kuma muna son a yi muna mu ji daga bakin ku nawa ne kuɗaɗen wannan abubuwa. Za mu rubuta komi da komi zuwa daga bakin Haut Conseil muka ji wannan magana gaban wakilai kuma na ambassade. To wannan mu kuma in nan gaba wata matsala ta taso, mu mun sa abin da za mu gaya ma al'umma, mun san inda matsalar take. Dayo mun kai wani matsayin da ba mu aza kanmu ba, al'umma tana sauraron mu. To bai yiwa mu yi amfani da shi wurin yaɗa ɓanna ko masifa, a'a, sai dai mu yi amfani da shi wurin kyautata aiki na ƙwarai wanda kuke yi ko wanda wasu za su yi, mu kama a yi shi duk mu tsira, duk ɗan Nijar muke. Shi ne abin da zan cewa kaɗan, insha Allah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da zan faɗi, zan magana ne akai shine na ɗai. Takardun da kuke yi, musamman duk takardar da danganci cewa tana hitowa daga ambassade. Ya kamata muna son sanin cewa kowace takarda a bamu kwanaki, kowace takarda a yadda mata kwanaki na tabbacin cewa yau in ka fita ka tafi ka sa dusan yin takarda kaza, ga ranar da zaka dawo. Akwai ƴan Nijar wani daga zuwa da dawowa, zuwa da dawowa kan hanyar nan an kama shi. Kai wanda ya je yin takarda, ya kamata a ce kun ba shi lokaci, ku ce mai rana kaza in ya dawo, rana kaza in ya dawo zai sani. Kai bai kamata ma a ce ɗan Nijar in ya je sai ya je wurin takarda zai sani ga yadda take ba. Da zaman wanga ƙasa ya kamata a ce kafin mutum ya taso daga inda yake ya zo ga wuri, ya tabbatar da cewa in na zo na sa dosiyan wanga takarda kaza, dama na ji cikin social media ko wuri kaza sun yi magana sun ce in ka zo kai dosiyan takarda kaza, rana kaza za ta fito ka same ta. Wanda ya je yin passport, ya je ya sa dosiye, ba wai a sai kun jira wai shi tambaye ku ya ce wai ina takardar da za ta nuna cewa ya sa dosiye ba. Shi in bai sani ba, ku da kuka sani, ai ku ya kamata a ce kun ce mai to dakata wane, ga takarda wa garke ta, ko da gobe wani abu ya taso ka nuna cewa kana da dosiye na passport. Babu wannan. Me yasa ni nike kallon wannan abu? Kenan ta wannan hanyar yau in mutum ce ya sa dosiye, sai a ce ƙarya yake. Saboda me? Saboda baya da hujja, kuma ba a bashi hujja ba, saboda kenan akwai wata manufa. In babu wata manufa, babu ya za a ce ka zo ka sa dosiye, musamman ka zuba kuɗinka, kuma an ki ɗaukar wani dosiye, an ki ɗaukar wani takarda a baka wanda zai nuna cewa gashi ka sa wannan dosiye. To assalamu alaikum ƴan uwa, bari in ba da dama wani ya magana.